Ɗan abin da ya ragowa a cikin jihohin nan guda 12 da ake magana an fara ko an ƙaddamar da kundin shari'ar musulunci, ba fa ana aiwatar da shari'an ne 100% ba, wasu ɓangarori ne na shari'a ake amfani da su. Wannan ya jawo ake ta samun ƙalubale daga ciki da waje akan cewa akwai wasu jihohi guda 12 da suke aiwatar da shari'ar musulunci wanda ya kamata a taka musu birki, ya kamata a hana su, ana ta surutai, ana faɗan maganganu. Kuma in ka duba waɗannan jihohi guda 12, in banda wannan rigingimin da aka samu na wato 'yan ta'adda da suke zubar da jinin mutane, suke kashe mutane, suke yanka mutane, suke ƙona mutane, suke filla kawunan mutane da rashin imani, wanda kuma wannan abin ba iya Najeriya ba ne, fitina ce ta samu duniya ga baki ɗayanta. Kusan rabin duniya ta faɗa cikin waɗannan. Ba mu kaɗai ba ne nan, ba kuma don ana shari'a a Najeriya ko a jihohi 12 na Najeriya ne aka samu irin waɗannan ba. Wannan abubuwa suna nan a ƙasashe daban-daban ma da ba ma ruwansu da irin waɗannan abubuwa. To, an samu irin waɗannan, an samu rigingimu a ƙasashe, an ruguje ƙasashe. Mu duba yadda Libya take da da yadda Libya take yanzu. Mu duba yadda Sudan take da da yadda Sudan take yanzu. Mu duba yadda Iraki take da da yadda Iraki take yanzu. Mu duba yadda Siriya take da da yadda Siriya take yanzu. Mu duba yadda Palestine take da da yadda take yanzu. Mu duba sauran ƙasashe da suka samu irin waɗannan, waɗanda mafi yawansu duk na musulmi ne, suka faɗa cikin irin waɗannan rigingimu da sauransu. To, amma abin takaici shine su waɗanda suke so daga waje su taimaka mana don a samu wato aminci, a samu lafiya, a samu zaman lafiya, a samu ilimi, a samu wayewa, a samu ƙasar noma, a koyi sana'a. Kullum muka faɗa rikici sai su ƙaro mana wani rikicin.